وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 28 a sharhin da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisai na at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri mai rasuwa a hijira ta 656, shekaru 789 da suka shige. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahama tare da malamanmu na sunna waɗanda suka riga mu rasuwa. Za mu karanta hadisi na 30 a yau, insha Allah, shafi na 27. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani na biyu akan falalar ilimin addini. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo hadisin daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man naffasa an mu'minin kurbatan, wanda ya kawar da damuwa ga wani mumini, min kurabi duniya, daga cikin damuwoyi na duniya, nafasa Allahu anhu kurba, Allah Maɗaukaki zai kawar masa da wata damuwa, min kurabi yawmil qiyama, daga cikin damuwoyi na ranar kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kawar da wata damuwa ga wani mumini. To asali ta kalma ta alkarbu ita ce alhuznu wal gammu alladhi ya'khudhu bin nafsi. Wannan yana daga cikin fassaran masana na farko kamar al-Imam Zubaidi a littafin Tajul Arus, yana juz'i na 2 shafi na 366, kuma wannan fassarar ta zo a littafin Lisanul Arab, littafin Ibn Manzur, mujallar na farko shafi na 711. Abinda ake ce ma alkarbu shine bakin ciki mai tsanani wanda yake iya riƙe numfashin ɗan adam. Wato akwai lokacin da zaka samu ɓacin rai sai kaga numfashin ma yana neman ya gagare ka. Don haka yasa alkarbu bakin ciki ne mai tsanani. Wato in bakin ciki ya kai makura shine ake ce ma alkarbu. Abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo kalmar nafasa, kalma ta at-tanfis, ma'anarta at-takhfifu. Kamar mutum ne yake ƙoƙarin ya shiƙe, ya kasa numfashi, sai kai ƙoƙari ka zo ka bashi sassauci, ka sassauta masa. Misali akwai wani abu da ya makure shi, sai kai ƙoƙari ka cire wannan abin, ka raba shi da wannan tsanani da ya shiga. Wato yana kiris ya mutu saboda tsananin bakin ciki, sai gashi kai ka taho ka samar masa wata dama ta numfashi. Saboda haka yasa Annabi ya amfani da kalma ta at-tanfis. Wato kamar maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ilimi a ciki. Manzon Allah yana nufin idan aka samu mumini ya shiga tsanani makura, inda duk tsanani yake kai makura, mumini ya shiga irin wannan yanayi, sai kai Allah ya taimaka ka sama masa wani sauƙi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai ma Allah Maɗaukaki zai kawar maka da wata damuwa daga cikin damuwoyi na ranar kiyama, wanda damuwar kiyama ita ce mafi munin damuwa. Allah ka raba mu da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man yassara ala mu'sirin, kuma wanda ya sassauta ma wanda ya shiga tsanani, shine al-mu'sir, wanda ya shiga tsanani, tana yiwa tsanani na bashi, sai zaman to ka sassauta mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, Allah zai sassauta masa a nan duniya da kuma lahira. Sai mazan Allah ya ce wallahu fi auni al'abdi, Allah yana cikin taimakon bawa, ma kana al'abdu fi auni akhi, matuƙar bawa yana cikin taimakon dan uwansa. Muddin kana taimaka ma dan uwa, to zaka samu taimakon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man salaka tariqan, kuma wanda ya shiga wata hanya, yaltamisu fihi ilman, yana ƙoƙarin neman wani ilimi a cikin wannan hanya, sahalallahu lahu bihi tariqan ila aljannati, Allah maɗaukaki zai sauwake masa ya samu hanyar zuwa aljanna ta dalilin wannan shiga hanyar neman ilimi da yi. Wannan shine rabin hadisin, kuma a nan za mu tsaya a yau insha Allah. Sai a wani sati za mu ƙarasa rabin hadisin. A wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadlil ijtima'i ala tilawatil Qur'an wa ala dhikri. Musamman al-Imam Muslim ya masa babi falalar haɗuwa game da al'amari na addini, ko dai abin da ya shafi alqur'ani ko abin da ya shafi zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Al-Imam Muslim da ya babin sai ya kawo wannan hadisin, hadisin Abu Huraira, shine hadisi na 2699. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fil ma'unati lil muslim. Al-imam Abu Dawud shi kuma ya kawo hadisin a babin taimakon musulmi, taimakon musulmi. To amma riwaya ta al-Imam Abu Dawud bai kawo ta har ƙarshen hadisin ba, ya tsaya a inda muka tsaya a yanzu. Hadisin ya tsaya ga wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Hakanan al-Imam Tirmidhi shi ma ya ruwaito hadisin, amma bai kawo shi da tsayinsa gaba ɗaya ba. Yana babu ma ja'a fi satri alal muslim, babin bayani da ya zo game da rufe asirin musulmi. Na'am, haka ne, akwai wuri da aka tsallake ko wa man satara musliman, haka ne, wanda ya suturta musulmi satarahu Allah fi dunya wal akhirah, Allah zai mai sutura a nan duniya da lahira. Haka ne, mun tsallake wannan guri. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Shi yasa al-Imam Muslim shi da ya kawo hadisin sai ya kawo shi a babi na sutura ga musulmi, saboda wannan kalma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, man satara musliman satarahu Allah, Allah maɗaukaki zai suturta wanda ya suturta musulmi fi dunya wal akhirati, a duniya da kuma lahira. Hadisin yana Sunanun Nasa'i, yana targhibu fi satril aura. Al-Imam Nasa'i ya kawo shi a babin da ake kwadaitar da musulmi ya suturta al'auran dan uwa musulmi. Yanda hadisin ya zo a Sahihun Nasa'i, ya zo a Sunan Nasa'i da tsawonsa kamar yanda al-Imam Muslim ya rawaito. Man farraja an muslimin kurbatan, man farraja an muslimin kurbatan, maimakon man nafasa an muslimi an mu'minin kurbatan. Man farraja an muslimin kurba, wanda ya yaye wata damuwa ga musulmi, kaga shi ya nuna cewar da musulmi da mumini, wanda duk kalmomin sun zo a hadisin manzon Allah. Min kurabi dunya farraja Allahu anhu kurba min kurabil akhirah. Wa man satara akahu almu'min fi dunya satarahu Allahu fil akhirah. Wannan riwayar al-Imam Nasa'i kenan. Wanda ya suturta dan uwansa musulmi a duniya, Allah zai suturta shi a ranar tashin kiyama. Hadisin yana Sunan Ibn Majah, babu fadlil ulama'i wal hathi ala talabil ilmi. Al-Imam Ibn Majah ya masa babi falalar malamai da kuma kwadaitarwa da ake mu yi ƙoƙarin wajen neman ilimin addini. Wannan hadisin farkonsa yana karantar da mu ka'ida guda ne. Shi ne bayanin da za mu gabatar a kai, kamar yadda muka ɗauko hadisin daga farko zuwa rabinsa. Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alayhi fid dunya wal akhirah. Wa man satara musliman satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Wallahu fi auni al 'abdi ma kana al 'abdu fi auni akhihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljannati. Idan ka dubi wannan hadisin kai da kanka zaka fahimci abin da yake karantarwa. Wannan shine abu na farko da ya kamata mu sani. Wata ka'ida ce sananniya, idan ma baka santa ba to dole ne ka sani. Wannan hadisin farkonsa yana karantar da mu wata ƙa'ida sananniya, yajibu ala kulli insanin ma'rifatu. Dole ne kowane musulmi ya san wannan ƙa'ida. Mecece ƙa'idar? Aljaza'u min jinsil amal. Ana maka sakayya daidai da aikinka. Shine abin da annabi yake karantar da mu a wannan hadisi. Domin in ka dubi hadisin abin da yake ishara gare shi kenan, man nafasa an mu'minin kurba min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurba min kurabi yawmil qiyamah. Ka kawar da damuwa ga mumini na duniya, sai Allah ya kawar maka da damuwa ta kiyama. Man yassara ala mu'sirin, wanda ya sassauta ma wani wanda ya shiga tsanani, me Allah zai maka? Yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Idan ka sassauta ma wani saboda ya shiga tsanani, sai kai ma Allah ya sassauta maka. Kuma sassaucin da Allah zai maka yafi wanda ka yi, shi Allah zai maka ne tun daga duniya har zuwa lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man satara musliman, wanda ya suturta musulmi ya rufe asirinsa, satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, sai Allah ya rufe nashi asirin a duniya da lahira. Sai annabi ya dunkula ilimin ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana taimakon bawa idan bawa yana taimakon dan uwansa. Kaga yana karantar da mu aljaza'u min jinsil amal. Allah yana sakayya da irin aiki da dan adam yayi. Wato abin da hadisin yake karantar da mu, dan adam yana samun abin da ya aikata, wato irin abin da ka aikata shi zaka samu. Wannan daga cikin malamai magabata wanda ya yi sharhin wannan hadisin ban ga kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ba, Allah ya mishi rahama. Al-Imam Muhammad bin Abi Bakar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafansa daban-daban ya yi sharhi game da wannan hadisi, kamar misali Tahzibu Sunan Abi Dawud, wanda hadisin yana Sunan Abi Dawud. Akwai Tahzibu Sunan Abi Dawud na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kuma littafin babu shakka yana da albarka. In ka dubi wannan hadisin da muka karanta, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce wa qad dalla al-kitabu wa sunna. Idan da za ka dubi alqur'ani, ka dubi sunnar Manzon Allah, za ka samu aksara min mi'ati mawdu'in, fiye da gurare 100, ala anna al-jaza'a min jinsi al-amal, inda Allah ya dinga ba mu misali yana saka ma ɗan adam ne daidai da irin aikinsa. Yanda aikinka yake haka Allah yake maka sakayya fil khairi wa sharri. Idan alkhairi kai, sakayyaka ta alkhairi ne. Idan sharri mutum ya aikata, sakayyansa ta sharri ne. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce gaba ɗaya abin da annabi ya faɗa mana sai Allah ya dunkula shi a aya ta 26 ta suratul Naba'i, jaza'an wifaqa.
Sakayya mai dacewa da irin aiki. Wato sakayya ce wufka a'malihim. Sakayyar da Allah yake ma dan adam ta dace da ayyukansa. Kuma wa hadha sabitun shar'an wa qadran. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wannan zaka gani a cikin Alqur'ani, tsarin Allah ne, kuma haka hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata, haka ma shari'a ta kawo. Don haka in ka dubi Alqur'ani, misalan suna da ɗimbin yawa. Kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake faɗa, yana cewa zaka samu misali daban-daban wanda ya kai guda 100 tsakanin hadisin Annabi Muhammad zuwa ga aya ta Alƙur'ani. Me yake karantar da mu? Allah yana saka ma ɗan adam gwargwadon abin da ya aikata. Idan alkhairi kai, to sakayyan jinsin alkhairin da kai za a ma. Idan sharri mutum ya aikata, sakayyan jinsin sharrin da ya aikata ne. Misali a Suratul Namli aya ta 90, Allah maɗaukaki ya ce hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Ai ba a saka muku sai face abin da kuka aikata. Kaga ya gwada cewar abin da kai shine wanda Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka maka da irin shi. Da Suratul Nisa'i aya ta 123, laysa bi amaniyikum wala amani ahli alkitab man ya'mal su'an yujza bihi. Wannan ka'ida kenan, man ya'mal su'an yujza bihi. Duk wanda ya aikata mummunan abu za a saka mishi da wannan abin. Wala yajid lahu min dunillah waliyan wala nasira. Nan gaba kuma sai Allah ya ce wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min. Idan mutum ya aikata abu mai kyau, namiji ko mace, matuƙar mutum yana da imani, fa ulaika yadkhuluna aljannata wala yuzlamuna naqira. Wanda ya nuna cewar idan mutum ya aikin ƙwarai sai ya samu sakayya ta ƙwarai. Babu bambanci a tsakanin maza da kuma mata. Idan mummunan abu mutum ya aikata, to mummunan zai samu. Misali a Suratu Ali Imran, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. A Suratul Naml fa, wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Wato idan mutum ya shirya abu mai kyau, sai Allah ya shirya masa sakayya mai kyau. Idan mutum ya shirya mummunan abu, to sai Allah maɗaukaki ya shirya masa mummunan sakayya. Wannan yana daga cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya a littafin Tahzibu Sunan, yana mujalla na 12 inda yake sharhin hadisin Abu Huraira. To sannan akwai littafin sa Miftahu Daris Sa'ada. Miftahu Daris Sa'ada, mujalla na shafin 233. Nan ma ya kawo ayoyin Alqur'ani da yake ba da misali da wannan ka'ida, kamar Suratu Ibrahim aya ta 46. Allah maɗaukaki ya ce wa qad makaru makarahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Ya kawo misali da aya ta 5 ta Suratu Saf, yana cewa falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Ya kawo misali da Suratu Yunus aya ta 26, lillazina ahsanul husna wa ziyada. Wanda yayi mai kyau sai a bashi mai kyau a marƙari. A Suratu Shura aya ta 40, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Sakamakon mummuna shine a baka mummuna irinsa. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah innahu la yuhibbu adh-dhalimin. Yace wa min hadha al-bab, haka in ka dubi aya ta 17 ta Suratu Muhammad, wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum. Waɗanda suka nemi shiriya sai Allah ya ba su shiriya. Idan ka nemi shiriya sai Allah ya baka shiriya. Idan mutum ya ɗauki hanyar bata, to sai Allah ya sauke masa wannan hanya. A Suratul Isra'i aya ta 72 ya ce wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Idan mutum ya zama makaho na aqida a duniya, to a lahira ma zai tashi ne mai makanta. A Suratu Taha aya ta 124 ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira.
Mutum zai tambayi Allah, ya Allah, ya aka kuma na tashi makaho a lahira, baya ga cewar a duniya ne ina gani, gashi kuma a lahira na tashi da makanta? Sai Allah ya ce, kazalika atatka ayatuna fa nasitaha. Ai ka manta, ka yi watsi da ayoyin Allah a lokacin da suka zo maka a duniya. Shine Allah ya ce wa kazalika al-yawma tunsa. Saboda haka yasa a nan sai ayi watsi da kai. Idan kai watsi da ayoyin Allah a duniya, to mutum sai ya tashi a lahira Allah ya watsi da shi. Wannan yana nuna cewar mutum shi yake tsara ma kansa irin abin da zai samu a lahira. Idan ka tsara wa kanka mai kyau, sai ka samu mai kyau a lahira. Haka nan a littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya al-Jawabul Kafi, juz'i na farko, shafin 144, ya ce fanzur ila al-akhirah. Saboda haka sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce ka dubi lahira, ka dubi lahira, ka annaha ra'ayu ainin, kamar ganin ido ne. Me ake nufi? Yace ta'ammal hikmatallahi subhanahu fi daraini ta'lam hina idhin ilman yaqinan la shakka fihi anna ad-dunya mazra'atul akhirah. Idan ka dubi lahira da kyau, zaka gane cewa ita duniya gonar lahira ce. Me ake nufi gonar lahira? Abinda ka noma a duniya shi kake samu a lahira. Shine abin da manzon Allah yake karanta da mu a wannan hadisi. Annabi yana nuna mana cewa in ka zama mutumin kirki mai yaya damuwar mutane, to Allah zai yaye naka. Mai suturta al'auran mutane, Allah zai rufa maka naka asiri. Mai sassauta wa mutane, Allah zai sassauta maka. Ashe kaga duniya ita ce gonar lahira. Wa anna manazilan nasu fiha min as-sa'adati wash-shaqawa ala hasabi manaziluhum fi hadhihi ad-dar. Gwargwadon tsirar ɗan adam a lahira, gwargwadon taɓewar ɗan adam a lahira, gwargwadon yanda ya yi riko da tafarkin tsira a nan duniya da kuma yanda mutum ya yi riko da tafarki na halaka. A littafin Aljawabul Kafi sai ya ce wa nasaba li ibadihi min amrihi siratan mustaqima. Shi Allah sai ya shimfiɗa mana hanya guda a nan duniyar, hanya guda, wannan hanyar madaidaiciya. Da'ahum jami'an ilai. Da Allah ya shimfiɗa wannan hanyar a duniya, sai ya kira mu gaba ɗaya ya ce ku zo ku bi wannan hanya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kafa mana hujja, wahada man yasha'u minhum ila sulukihi ni'matan min. Wanda Allah ya yi nufi sai ya tabbata ya bi wannan tafarki madaidaici. Walam yakhruj bi hadha al-adli wa hadha al-fadl an siratihi al-mustaqim alladhi huwa alayh. Allah shi ke nufin bawa ya tabbata akan wannan tafarki da ya shimfiɗa. Wannan tafarki an kira mutane su bi shi gaba ɗaya, amma ba kowa yake samun bin wannan tafarki ba sai wanda Allah ya shirya. Allah ka shirye mu. Fa idza kana yawmu liqa'ihi, wannan hanya tana da wuyan bi sai wanda Allah ya shirye shi. Wannan tafarki na Allah subhanahu wataala, saboda wahalarta sai Allah ya mana kyautan suratul Fatiha. Saboda haka duk sa'ilin da muka tashi sallah sai mu riƙa cewa ihdinas siratal mustaqim. Allah ka tabbatar da mu akan wannan tafarki madaidaici. Saboda wahalarsa, sallar farilla, sallar nafila, muna ta addu'a Allah ya tabbatar da mu akan wannan tafarki. Sai ya ce fa idza kana yawmu liqa'ihi, idan aka tashi a lahira fa, kar ka ɗauka zaka wuce aljanna cikin sauƙi. Sai ya sake shimfiɗa wata hanya akan doron jahannama, sai an bi ta za a shiga aljanna. Saboda haka idan ka yi ƙoƙarin tabbata akan tafarkin Allah a nan duniya, to wancan gada na sarari ba zai ma wahalan bi ba. Idan ka ƙi bin wannan tafarki na Allah a nan duniya, to babu shakka hawa siradi abu ne mai wahala gare ka. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce wa aqama alaihi man aqamahu alaihi fid dunya, wanda ya iya tsayuwa akan hanyar Allah a nan duniya, to shine wanda Allah zai iya tsayi da shi, zai tsayi da shi a wancan gada da take kan jahannama, har ya samu damar ƙetarewa ya shiga aljanna. Allah ka mana sauƙi. Sai ya ce to Allah zai ba ma kowa haske, nuran yas'a baina aydihim wa bi aymanihim fi zulmatil hashr. Idan aka hau gadan siradi, Allah maɗaukaki zai sanya duhu mai tsananin gaske. Ga gada sannan kuma ga duhu. Ya faɗa mana a suratul Hadid, yawma yaqulu al munafiquna wal munafiqatu lillazina amanu. Idan aka hau kan wannan gada, sai muminai munafikai maza da mata suke gaya wa muminai, unzuruna naktabis min nurikum, ku jira mu dan samu amfani da hasken ku. Saboda munafiki ya tashi a lahira babu hasken. Dama munafinci iyakansa duniya, a lahira ba shi da tasiri. Saboda haka munafiki kaga ai musulmi ne a zahiri, amma idan aka hau gadan siraɗi ba shi da hasken da zai ƙetara. Saboda haka zai riƙa cewa ku jira mu mu yi amfani da wannan haske. Kila sai a ce irji'u wara'akum faltamisu Nura, ku koma baya can za ku samu haske. A ina ake samun hasken? Daga duniya ne. Kaga idan mutum ya bar wannan haske a nan duniya, to ba zai same shi ba akan gadon siradi. Wannan shi yake nuna maka haɗarin munafinci ga rayuwar musulmi, saboda duk mutumin da ya rayuwar munafinci a nan duniyar, to zai samu wahala ta wajen hawa gadan siradi a filin hisabi. Kuma babu mutumin da zai shiga aljanna sai hau ta wannan gada. Shine Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce hafiza alaihim nurahum, su kansu muminai idan suna kan wannan gada addu'a suke. Su kansu muminai suna cewa ya Allah ka tabbatar mana da wannan haske har mu ƙetare wannan gada. Ya Allah ka tabbatar mana da wannan haske har mu ƙetare wannan gada. Allah zai tabbatar musu da wannan hasken har su ƙetare gadan siradi, matuƙar mutum ya mutu da imani. Hafiza alaihimul imana hatta laqaw, Allah ya tsare musu imanin har suka kai ga haɗuwa da shi Allah. Wa atfa'a nuran munafiqin, Allah sai ya batar da hasken munafikai ahwaja ma kanu ilai, a lokacin da munafikai suke buƙatar haske Allah ya batar da shi. Kama atfa'ahu bin qulubihim fid dunya, kamar yadda Allah ya batar da wannan haske a zukatansu a lokacin da suke duniya. Ibn al-Qayyim Jawziya sai ya ce in ka dubi ayar da muka karanta ta suratul Naba'i, har yanzu dai tana aiki akan wannan. Shine Allah ya ce jaza'an wifaqa, kaga sakayyar ta dace da aikin mutum. Allah yana faɗa a suratul Naml, man ja'a bil hasanati falahu khairun minha, duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki zai samu mafi alkhairin lada akan aikin da ya gabatar. Kuma sai Allah ya mana albishir ya ce wahum min faza'in yawma izin aminun, waɗanda suke zuwa da kyawawan ayyuka su ne waɗanda suke aminta game da razana ta ranar tashin kiyama. Allah ka samu na cikin masu aminta. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ko ya zo da mummunan aiki fa kubbat wujuhuhum fin nar, waɗannan su ne ake kikkifa fuskokinsu a wuta. Kaga kenan ba su iya ƙetare siradi, suna fadawa cikin wutar jahannama. Zaka ce abin tausayi, sai Allah ya ce a'a, hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ai ba a saka muku face abin da kuka aikata. Ya nuna cewar irin rayuwar da kai a duniya, to sakai yadda zaka samu a lahira irin wannan jinsin ne. A littafin I'lamul Muwaqqi'in nan ma Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi magana akan wannan hadisin, yana juz'i na farko shafin 214, ya ce kanal jaza'u mumasilan lil amali min jinsihi, sakayyar Allah tana dacewa da jinsin aiki na dan adam, fil khairi wa sharri, ta wajen alkhairi da kuma sharri. Saboda haka idan mutum ya alkhairi, sakayyar da zai samu a lahira ya dace da alkhairinsa, jinsin wannan alkhairin zai samu. Faman satara musliman satarahu Allah. Ibn Qayyim Jawziya ya ce abin da manzo Allah ya gaya mana a cikin wannan hadisin, idan ka rufa asirin musulmi to sai Allah ya rufa naka.
Wanda zaka lura wannan sakamako yana neman ya kubuce mana a yanzu, saboda mutane ƙoƙari ma suke so su gano sirrin ɗan adam don su fallashe shi. Shi ko abin da manzon Allah yake kwaɗaitar da mu shine rufe asirin. In ka rufe asirin musulmi, sai Allah ya rufe maka naka. Wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Manzon Allah ya ce wanda ya sassauta ma mutumin da ya shiga tsanani, Allah zai sassauta masa a nan duniya da kuma lahira. Wa man naffasa an mu'minin kurba, wanda ya kawar da wata damuwa min kurbi duniya, min kurbi duniya, daga cikin damuwoyi na duniya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurbi yawmil qiyama, sai Allah ya kawar maka da wata damuwa daga cikin damuwoyin ranar tashin kiyama. Wa man aqala nadiman, Ibn al-Qayyim Jawziya sai ya kawo wata riwayar, yana cewa ai annabi ya ce idan ka warware cinikin mai nadama, kamar misali ɗan kasuwa wani ya zo ya sayi kaya, ya koma sai ya yi nadama, ya fi buƙatar kuɗin akan kayan, saboda haka kaga ciniki ya riga ya kullu, amma da ya tawo sai ya ce wani ka taimaka min, sai ka yarda aka warware wannan ciniki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aqalahu Allahu asaratahu yawmal qiyama, Allah zai tsare ka daga tuntuɓe a ranar tashin kiyama. Wa man tatabba'a aurata akhihi, a wani hadisi fa manzo Allah ya ce duk mai ƙoƙarin ya gano asirin dan uwa, mai leƙa al'auran wani, na akwai wanda ƙoƙari yake yana bincike ya gano inda mutum ya kuskure, ina ne wane ya taɓa laifi a rayuwarsa, musamman a yanzu da yake akwai intanet, sai a watsa ai ta nuna ma duniya ai dawa wani mutumin banza ne. Wanda ke bin al'auran wani, manzon Allah ya ce tatabba Allahu auratahu, shi ma sai Allah ya bi nashi al'auran. Saboda haka duk wanda ya zamanto mugu ne ba zai samu kyakkyawar makoma a lahira ba, Allah zai masa sakayya ne da jinsin aikinsa. Wa man barra musliman barra Allahu bihi, wanda ya cutar da musulmi Allah zai mai da wannan cutarwa a kansa. Wa man shaqa shaqa Allahu alaihi, duk wanda ya kuntata ma wani to sai Allah ya kuntata masa. Kaga kenan Allah yana mai da aikinka ne akan gare ka. Wannan shine abin da zaka samu a tsarin Islam gaba ɗayan shi, gaba ɗaya addinin musulunci abin da Allah ya gina shi akai kenan. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yana cewa zaka samu misalin sa a cikin Alqur'ani da hadisin manzon Allah ya fi 100, wanda daga ciki akwai inda annabi yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, masu jin kai su ne waɗanda Allah mai rahama yake musu jin kai. Wannan hadisin ingantacce. Sannan akwai hadisin da annabi yake cewa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama'u, ai Allah yana jin kai ne ga masu jin kai daga cikin bayinsa. Hadisin al-Imam Muslim, babul buka'i alal mayyiti, hadisin 922, ya nuna cewar shi Allah yana jin kai ne ga wa? Ga masu jin kai. Wa man afa an haqqihi afallahu anhu, wanda ya yafe ma haƙƙinsa sai shi ma Allah ya yafe masa. Fa hadha shar'ullahi wa qadruhu. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce to wannan shari'ar Allah akan haka aka gina ta, wa qadaruhu kuma qaddaran Allah ma akan haka aka gina ta, wa wahayuhu, haka nan wahayin da aka yi ma Annabi Muhammad, wahayin da aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma akan haka aka gina shi. Wa sawabuhu wa iqabuhu kulluhu qa'imun bi hadha al-asli. Rahamar Allah, uqubar Allah, samun lada a wajen Allah, Allah maɗaukaki ya gina ne akan wannan asali. Saboda ka in kana son ka samu jin kai na Allah, ka zama mai jin kai ga bayin Allah. Ba zai yiwu ka zama mutum mai mugunta sannan kuma ka samu wato rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Wannan bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya kenan a littafansa daban-daban, kuma maganarsa tana da tsawo saboda ya tabbatar akan wannan ka'idar ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya gina shari'a. Saboda haka yasa dole ne mu sani dan adam yana samun sakayya ne ta jinsin aikin da yayi. In ka zama mai taimako, Allah ya baka taimako. In ka zama mara taimako, baka samun taimakon Allah.
Hakanan Ibn Hajar shi ma da yake sharhin wannan hadisin, man satara musliman, wanda ya suturta musulmi, wanda yana cikin Fathul Bari, mujallal na 5, shafin na 97, ya ce abinda ake nufi da suturta musulmi ya zo da fassara kamar kashi biyu. Na ɗaya, ra'ahu ala qabihin falam yuzhirhu linnasi. Kai ne kaga musulmi yana aikata wani abu mara kyau, shi wannan musulmi ba a san yana irin wannan aikin ba, duniya ta san mutumin kirki ne, amma kai sai Allah ya nuna maka inda wannan mutumin ya gaza, ya kasance yana aikata laifi. To bai kamata ka fallashe shi ba, sai ka rufa mar asiri, tunda dama duniya ba ta san yana irin wannan laifin ba. Amma wannan bai hana ka yi masa nasiha, kamar ta bayanin Ibn Hajar ya ce wannan bai kawar da a yi masa nasiha. Abin nan da ka aikata na rufe asirin wannan musulmin, a dalilin haka ai kai ma akwai laifukan da kai ma Allah. Saboda haka in aka tashi a filin hisabi, sai Allah ya rufe naka asirin. Walaysa fi hadha ma yaqtadi tarkal inkari alai. Ko da annabi ya ce in ka rufe asirin mai laifi Allah zai rufe naka, wannan baya nuna cewar ba za ka yi inkari ga mutumin ba. Akwai buƙatar kai mai nasiha. Abinda ba a so shine ka fallashe shi, kuma za ka iya masa nasiha, wani wannan aikin da na gani kana yi bai dace da kai ba, to kuma ba za ka fallashe shi ba. Idan har ka rufe asirin wannan, to kai ma Allah zai rufe naka a ranar tashin kiyama. Wannan ma za ka gani a Tuhfatul Ahwazi, a sharhin Sunan Tirmizi. Man satara musliman yani fi qabihin yaf'aluhu fala yafdahuhu. Bai kamata in ka samu musulmi na aikata wani abu mara kyau ka fallashe shi ba, sai fa idan aikinsa zai kai ga ta'adi ga al'umma. Idan aikinsa zai zama barna ce ga al'umma, ta wannan ba za ka rufa mara asiri ba. Amma aikin da yake na zunubi tsakaninsa da Allah, ka sahu thawban, abin da ya kamata shine ka rufa masa asiri. To idan ka yi haka, satarahu Allah, kai ma Allah zai rufa naka asirin. Wannan fassara guda kenan. Fassara ta biyu, idan aka ce wanda ya suturta musulmi, yana nufin suturta al'auran musulmi. Kenan abin da ya shafi ba da tufafi ga mutumin da ya zama ba shi da sutura, ka ba shi tufafi, abin da ka yin nan kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka, zai rufa maka asiri. Wannan riwaya ta Abu Huraira muka karanta, akwai riwayoyi da aka samu daga sahabban manzon Allah. Misalin su shine Abdullah bin Abbas. A hadisin Abdullah bin Abbas, man satara aurata akhihi muslim, man satara aurata akhihi muslim, wanda ya suturta al'auran dan uwansa musulmi, satara Allahu auratahu yawmal qiyamah, Allah zai rufe nashi al'auran a ranar tashin kiyama. Hadisin Abdullah bin Abbas shi ma ingantacce ne. To kaga wannan hadisin sai ya nuna suturta al'aura, suturta al'aura annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akai. Idan aka ce suturta al'aura shine ka bada tufafi ga mutum ba shi da kayan sawa, wanda ba ya sutura ka bashi. Babu shakka abin da ka aikata ɗin nan za ka samu sakayya mai kyau a kansa. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 2079. Kuma akwai riwaya da aka samu daga Uqbatu bin Amirin, annabi sallallahu alaihi wasallam yace man satara mu'minan fi dunya ala auratin, man satara mu'minan fi dunya ala auratin, wanda ya rufe al'auran wani mumini a nan duniya, satara Allahu azza wa jalla yawmal qiyamah. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu bisharati man satara Allah ta'ala aibahu. Idan har mutum ya gano aibin wani, to yayi ƙoƙari ya rufe wannan aibin, Allah zai rufa masa asiri. Akwai hadisin riwayar Abu Huraira, la yasturu abdun abdan fi dunya, babu wani bawa da zai rufe asirin wani bawa a duniya illa satarahu Allahu yawmal qiyamah, face Allah ya rufe nasa asirin a ranar tashin kiyama. To wannan ya nuna idan ka rufe asirin musulmi akan wani laifi da yake aikatawa, matuƙar wannan laifin tsakaninsa ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma idan laifi ya zamanto ba tsakanin mutum ne da Allah ba, ya shafi hakkin al'umma ko ya shafi hakki na hukuma, wannan hukuncinsa daban ne. Ana magana ne akan mutumin da yake aikata laifi tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka rufe asirinsa, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai rufe maka naka asirin a dalilin abin da ka aikata. Fassara ta biyu, ya kasance ka suturta wani dan uwa musulmi. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu wato shine mu kasance yan uwan juna, kamar yadda ayar Alkur'ani ta faɗa. Dan uwa shine wanda yake rufe asirin dan uwansa. Idan aka ce dan uwanka ne, kaga kenan ba daidai ba ne ya zamanto ka fallashe shi. Yanda ka rufe asirinsa, shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala zai rufe naka. Sannan akwai hadisin da aka samu daga Abdullah bin Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah yudnil mu'min. Wato wannan ya zo ta riwayoyi daban-daban. Akwai riwaya da aka samu ta Abu Ayyub al-Ansari. Abu Ayyub al-Ansari musamman ya tafi Misra wajen Uqbatu bin Amir. A lokacin Uqbatu bin Amir yana Misra, yas'aluhu an hadithin, ya taho musamman saboda ya tambaye shi game da wani hadisi da ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin shi Abu Ayyub al-Ansari ya sani, sahabbai suna da labarin hadisin amma duk sun kare. Uqbatu yana daga cikin mutane na ƙarshe wanda ke sane da wannan hadisin. Saboda haka Abu Ayyub ya taso musamman ya taho ya samu Uqba. Falamma qadima Misra ata manzilan Maslama bin Makhlad wa huwa amiru Misra. Lokacin da ya taho Misra sai ya fara tafiya gidan gwamna, ana ce masa Maslama bin Makhlad. Fa akhbara bihi Maslama fa'ajjala fa kharaja ilai. Aka ba shi labari ga sahabin Annabi Muhammad ya taho, shine Abu Ayyub al-Ansari. Saboda haka gwamna ya fito da gaggawa, fa'anakahu, ya rungume shi, wa kala, ya ce ma ja'a bika ya Aba Ayyub, me ya kawo ka ya kai Abu Ayyub al-Ansari, sahabin manzon Allah? Kala, sai ya ce ib'ath man yadulluni ala manzili Uqbah bin Amir. Ya taho gidan gwamna, ya taho gwamnan ya karɓe shi, yake tambayansa me ya kawo ka Misra? Sai ya ce to abin da nake so da kai, ka hada da wanda zai kai ni gidan Uqbah bin Amir. Na san Uqbah bin Amir yana nan Misra. Fa ba'asa ma'ahu man yadulluhu ala manzili Uqba. Saboda haka sai gwamnan ya hada shi da wanda zai kai shi gidan Uqbah bin Amir. Fa ukhbira bihi Uqba, ana zuwa Uqba ya samu labari ga Abu Ayyub al-Ansari ya taho. Wa kharaja ilayhi Uqbah bin Amir, sahabi manzon Allah, sai ya fito, yana ganin Abu Ayyub al-Ansari sai ya rungume shi. Wa qala, sai ce ma ja'a bika ya Aba Ayyub, me ya kawo ka garin nan ya kai Abu Ayyub al-Ansari? Fa qala, sai ce hadithun sami'tuhu min Rasulillah, wani hadisi ne da na ji daga manzon Allah. Lam yabqa ahadun min man sami'ahu minhu ghairi wa ghairuka. Duk waɗanda suka ji hadisin sun mutu, babu wanda ya saurar da gani sai kai. To yana so in tabbatar da wannan hadisin, shin hakan ne ko kuwa na samu kuskure? Fi satril mu'min, kaga hadisi guda ya sa mutum ya bar garinsa, ya yi tafiya mai tsawo, ya tafi Misra saboda ya tabbatar da hadisin da ya ji daga manzon Allah. Wannan hadisin ya shafi sutura ga mumini. Kala, sai Uqbatu ya ce na'am, ƙwarai kuwa, sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah yana cewa man satara mu'minan ala khizba satara Allahu alaihi yawmal qiyamah, man satara musliman mu'minan ala khizya satara Allahu alaihi yawmal qiyamah. Duk wanda ya rufe asirin mumini akan wani abin kunya, Allah zai rufe asirinsa a ranar tashin kiyama. Abu Ayyub al-Ansari ya ce yawwa, yanda ka faɗa sadakta, ka faɗi gaskiya, ba shakka yanda ka faɗa haka ne, hadisin yanda nake tsammanin na ji shi daga manzon Allah.
Yana jin hadisin, thumma sarafa Abu Ayyuba ila rahilati, sai kawai ya juya ya kama abin hawansa. Farakibaha, ya hau abin hawansa.
وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.